Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe tare da Baba Yakubu Makeri muke farin cikin sake kasancewa tare da ku yau Juma'a 18 ga watan Fabrairu na shekarar 2022. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Amurka ta yi alƙawarin tallafawa Najeriya ta fuskar kirkire-kirkiren fasahar zamani da fina-finai domin ci gaban ƙasar. A jamhuriyar Nijar kuma za ku ji cewa hukumomin kiwon lafiya a Agadas sun fara ɗaukan matakan daƙile cutar zazzaɓin cizon sauro. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma Awal Garba na tafa da rahoto na musamman da kuma labaran wasanni. To amma kafin nan ga Baba Yakubu da labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. A yau Juma'a ne shugaban Amurka Joe Biden zai yi jawabi ga shugabannin ƙasashen yamma da ke cikin ƙungiyar tsaro ta NATO akan rikicin Ukraine. Fadar White House ta ce shugaban zai sanar da shugabannin akan ƙoƙarin da Amurka ke yi na bin hanyar diplomasiya da kuma ta ladabtarwa. A jiya Alhamis Biden ya ce akwai yiwuwar Rasha za ta kai mamaya akan Ukraine a cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Muna da dalilin yarda cewa suna aikin yaudara ne domin su ba kansu uzuri su shiga ƙasar. Biden yana faɗa wa manema labarai a fadar White House. Ya ce ga dukkan alamu suna shiri su shiga Ukraine, suna so su kai wa Ukraine hari. Ko da yake Biden ya ce mai yiwuwa ne a samu mafita ta hanyar diplomasiya wanda zai duba damuwar Rasha game da makamai masu linzami da kuma atisayin sojojin NATO a gabashin Turai. Ƙungiyar kawancin ta yamma ta yi watsi da babbar buƙatar Rasha cewa kar NATO ta yadda ta saka ƙasar Ukraine ko wata ƙasar tsohuwar tarayyar Soviet a cikinta. Daga bisani shi ma sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya jaddada kalaman na Biden, yana faɗa wa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa duniya za ta iya sa ran ganin Rasha ta kai hari akan Ukraine a cikin 'yan makonni masu zuwa. Kana ya ce bayanan sirrin da aka tattara suna nuni da cewa Rasha za ta shirya wata yaudara kafin ta kai harin. Ƙasashen Misra da Kenya da Najeriya da Senegal da Afirka ta Kudu da kuma Tunisia su ne ƙasashen Afirka na farko da suka samu fasahar yin rigakafi na mRNA daga Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya ta WHO. Biyu a cikin rigakafin da ake amfani da su a duniya wurin yaƙi da COVID-19 su ne mRNA. Babban daraktan hukumar kiwon lafiyar Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus shi ne ya sanar da ba da wannan fasahar a yau Juma'a a birnin Brussels a wani taron kolin ƙungiyar tarayyar Turai da ta tarayyar Afirka. Fiye da kashi 80 cikin 100 na al'ummar nahiyar Afirka har yanzu ba su samu kashi ɗaya na allurar rigakafin COVID-19 ba. Tedros ya ce yawancin wannan rashin adalcin ya samo asali ne sakamakon yadda samar da rigakafi a duniya baki ɗaya ya fi mai da hankali akan wasu ƙasashe kalilan masu hannu da shuni, in ji Tedros. Cibiyar sa ido akan coronavirus ta Jami'ar Johns Hopkins ta ba da sanarwa da safiyar yau Juma'a cewa an samu sama da miliyan 420 da kuma mutuwa kusan miliyan 6. Cibiyar ta ce an yi allurar rigakafi biliyan 10 da miliyan 300. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ɗaruruwan motocin dakon kaya sun toshe hanyar shiga babban birnin Canada, inda suka yi tsayin daka suna bushe-bushe a jiya Alhamis, duk da 'yan sanda sun kama wasu shugabannin masu zanga-zangar su biyu, kana suka yi barazanar tilasta kawo ƙarshen zanga-zangar ta makonni 3 ta ƙin amincewa da dokokin COVID-19 na ƙasar Canada. Motar bas cike da 'yan sanda ne suka isa kusa da majalisar dokoki a Ottawa. Kana ma'aikata sun daɗa ƙara katanga a kewaye da gine-ginen gwamnati. 'Yan sanda sun fara toshe wurare da dama da ake gudanar da hada-hada cikin birnin domin kare jama'a daga masu zanga-zangar. Wannan abu ya wuce gona da iri, in ji shugaban 'yan sandan Ottawa Steve Bell. Ya ce ko shakka babu muhimmantu wurin kawo ƙarshen wannan zanga-zangar da ta saɓa wa doka. 'Yan sanda dai na ci gaba da tattaunawa da masu zanga-zangar ta yadda za su shawo kansu su koma gida, in ji Bell. Muna son wannan zanga-zangar ta zo ƙarshe cikin lumana. Amma Bell ya ƙara da cewa idan har ba su bar wurin cikin lumana ba, to mu kuma muna da shiri da muke yi.
An buƙaci miliyoyin 'yan Birtaniya da su soke shirin bulaguro kana su kasance a cikin gida a ranar Juma'a a cikin fargaban tashin iska da tarkace mai yawa, yayin da guguwa ta biyu a wannan mako ta yi sanadiyar ba da gargaɗin yanayi da ba kasafai aka saba bayarwa ba a faɗin kudancin Ingila. Akwai yiwuwar guguwar Eunice za ta yi barna mai yawa da kuma haddasa yanayi mai hadari tare da iska mai gudun kilomita 145 cikin sa'a guda a yankunan gabar teku, a cewar ofishin hasashen yanayi na Birtaniya. Ofishin hasashen yanayin ya yi gargaɗi mai ƙarfi yana nuna haɗari ga rayuwa da wannan guguwar za ta iya yi a yankunan kudu maso yammacin Ingila tsakanin ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 12 na rana. Kana a kudu maso gabashin Ingila da kuma birnin London da ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 3 na rana. Gwamnati ta shirya ta yi wata ganawa da hukumar kai agajin gaggawa a wani taro da yammacin yau Juma'a domin tattaunawa akan batun guguwar. Hukumar kula da muhalli ta yi kashedi sau 10 akan yiwuwar samun ambaliya mai tsanani da alamun samun yanayi bai tattare da hadari ga rayuwar jama'a. A ƙarshe, ɗaya daga cikin mutane biyu da ke jagorantar kamfanin Microsoft, Bill Gates, wanda ke aikin taimako, ya gana da Firaministan Pakistan Imran Khan domin nuna yana sane da ƙoƙarin da ƙasar ke yi wurin yaƙi da shan inna. A wannan ziyararsa ta farko zuwa Pakistan, Gates ya nanata muhimmancin daƙile cutar daga yaɗuwa zuwa makwabciya Afghanistan, kana a tsare nasarori da duniya ta samu akan wannan cuta. Pakistan da Afghanistan su kaɗai ne ƙasashe biyu da suke ci gaba da fama da mummunar kwayan cutar shan inna mai gurgunta yara. Ko da yake an kwashe sama da shekara guda ba a samu wani da ya kamu da cutar ba a ƙasar Pakistan.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya. A ƙarshen wata ziyara ta kwanaki 3 da ta kawo Najeriya, mataimakiyar sakatariyar harkokin wajen Amurka mai kula da nahiyar Afirka, Akuna Cook, ta jaddada ƙudurin ƙasar Amurka na tallafawa Najeriya samun nasara a fannonin kirkire-kirkiren fasahar zamani da fina-finai domin ci gaban ƙasar. Wakilinmu na Legas, Babangida Jibrin, ya aiko mana da ƙarin bayani.
A wata ganawa da ta yi da ministan yaɗa labaran Najeriya Lai Muhammad, mataimakiyar sakataren harkokin wajen na Amurka Miss Akunna Cook ta ce ta gamsu da ƙoƙarin da Najeriya ke yi wajen bunƙasa fannonin kirkire-kirkiren zamani da kuma bunƙasa fannonin fina-finai ta amfani da fasahohin zamani ko digital technology a turance. Miss Cook ta shaida wa ministan yaɗa labaran Najeriya cewa ƙoƙarin farfado da dandalin wasannin kwaikwayo na ƙasa, wato National Theatre da ke nan Lagos, abin yabawa ne matuƙa, ganin yadda harkokin wasannin kwaikwayo ke tattare da ɗimbin kuɗaɗen shiga, kamar da yadda ake gani a duniyar wasannin kwaikwayo na Hollywood da kuma na wasu ƙasashen duniya. Don haka ta jaddada ƙudurin gwamnatin Amurka na tallafawa Najeriya ta wannan fuska domin a gudu tare a kuma tsira tare, musamman bisa la'akari da muhimmancin su a tsari na demokaradiyya, ganin nan gaba kaɗan ƙasar za ta shiga zaɓen ƙasa.
Responsible for democracy and governance. I note that Nigeria has elections coming up next year, and I think having access to social media and having access to telecommunications is going to be really important.
A ɓangaren sa, ministan yaɗa labaran Najeriya Lai Muhammad ya ce Najeriya na matuƙar buƙatar tallafin ƙasar Amurka domin ciyar da ƙasar gaba ta fuskar wasannin kwaikwayo ko na nan Najeriya irin su Nollywood.
Film, television, radio, music, performing arts, publishing and printing has received strategic interventions from the Nigerian government in the past.
Minista Lai Muhammad ya ce Najeriya ta kashe makudan kuɗaɗe wajen tallafa a fannonin al'adu da kimiyyar sadarwa da biliyon naira domin ci gaban ƙasa. Ministan ya yi amfani da wannan dama wajen kare matakin gwamnatin Najeriya da ta ɗauka a kwanakin baya na haramta ayyukan kafar sadarwar zamanin Twitter. Tuni dai gwamnatin ta ɗage wannan haramci bayan da kamfanin Twitter ta amince da wasu sharuɗan da gwamnatin Najeriya ta gindaya mata. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Lagos.
A gaida Babangida Jibrin, za mu rufe taskar rahotannin nama a jamhuriyar Nijar. Akalla sama da mutane 1,500 ne suka kamu da cutar zazzaɓin cizon sauro a Agadas, ciki har da mata masu juna biyu akalla 140 tsakanin watan Janairu zuwa Fabrairu na wannan shekara ta 2022, yayin da hukumomin kiwon lafiya a Agadas ke ɗaukar matakin daƙile yaduwar cutar a tsakanin al'umma.
Ta hanyar rarraba gidan sauro kyauta da magunguna ga mata da yara da ke matuƙar illa ga lafiyarsu. Ga rahoton da wakilin Muhammad Mahmud ya aiko mana daga Agadas.
Yanzu haka a Agadas ana cikin halin tsanani na fama da cutar zazzaɓin cizon sauro, wacce ke haddasa babbar illa akan sha'anin kiwon lafiya. Sau tari a cikin irin wannan yanayin sauro na damun jama'a, wanda ke janyo babbar larura ta cutar malaria. Hukumomin kiwon lafiya sun bayyana cewa a kowane sati sukan samu mutum 180 da ke zuwa karɓar magani bisa kamuwa da cutar ta zazzaɓin cizon sauro, yayin da aka samu mutane fiye da 1,400 suka kamu da cutar a wannan shekarar ta 2022, cikin su har da mata masu juna biyu fiye da 100. Mustapha Amadu, jami'i a ma'aikatar kiwon lafiya ta Agadas, ya yi ƙarin bayani.
Shekara ta 2022 mun samu mutum 472 da suka kamu da wannan cuta ta masassarar cizon sabro. Mata kuma masu juna biyu mun samu 140 shekara da ta gabata, kenan shekara ta 2021 mun samu adadin mutanen da suka kamu da wannan cuta ta masassarar cizon sabro 1,001. Bayan an yi bincike aka lura da suna da wannan cuta masassarar cizon sabro. Mata kuma masu juna biyu an samu mace 123. Cuta masassarar cizon sabro da ana doka ta kamar lokacin hadari ne kadai, yanzu kowane lokaci ma akwai ta. Abu ɗaya ne kama yara kankana sun yi kamuwa da ita a lokacin damana. Mai mutane suna kaya da cutar cikin jikinsu ma.
Ko yaya waɗanda suka yi fama da cutar suka ji a lokacin da suke ɗauke da cutar? Malama Amina ɗaya ce daga cikin su.
Dan da na yi masassarar cizon sabro, kasala, gajiya haka, da ciwon kai da masassara, kuma masassarar tana tahiya tana komowa. Na je na ɗauki jini, sai aka ga positive, kaman kenan ina da masassarar cizon sabro. Leda ruwa da shidda aka muni, kwana 3 aka muni. Tun da aka muni wannan serum kin nan, na rabu da masassarar cizon sabro.
Sakamakon yadda cutar ta yi kamari a yanzu yasa ƙungiyoyin al'umma da ke sa ido akan al'amuran kiwon lafiya suka kafa tsarin faɗakar da sauran al'umma mahimmancin ganin likita da kuma shiga gidan sangi don kare lafiyarsu daga cutar ta zazzaɓin cizon sauro. Almustapha Hassan shine shugaban ƙungiyar.
Talakawa da su gane abubuwan da likitoci ke gaya musu wanda ke kawo sabro, su kiyaye su, su wani kwana cikin gidan sabro da wani kula da tsabta wuri. Kenan wannan abubuwa su ne muke kokowa su ɗauke su da mahimmanci sosai. Talakan su su zo likita da na ɗaukan matakai na kariya kaki ita masassarar ta zo.
Ko da yake hukumomin kiwon lafiya sun bayyana ɗaukar matakan rarraba gidan sauro kyauta ga mata da yara da kuma magunguna da yaƙi da cutar. Almustapha Amadu, jami'in kiwon lafiya a ma'aikatar kiwon lafiya ta Agadas, ya ƙara da cewa.
Matakan da muke doka shine yanzu mun samu magunguna wanda ya kamata a ce dan malati ya zo yana kama da wannan cuta, akwai maganin da ya kamata a ce a yin bashi. Akwai kuma gidan sange wanda aka samu magani wanda mata masu juna biyu suke aiki da shi da yara su ma kankana. Duk wannan ana nan Garba su cikin likita mace da mata masu juna biyu suke zuwa awo. Game da likitoci kuma, muna so duk dan malatin da ya zo da sunan masassara, ciwon kai ko wani kasala, abu na farko wanda ya kamata a yi shine a doki shine a diba a gani in ba cutar nan bace ta masassarar cizon sabro, kayan ake neman wata cuta can daban.
Likitoci da hukumomin kiwon lafiya sun bayyana cewa shiga gidan sauro da tsarin wayar da kan jama'a zai taimaka sosai a cimma nasarar yaƙi da cutar. To amma kuma sun ce dole sai jama'a sun ƙara dagewa. Ƙarshen rahoton kenan. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud, yanzu kuma ga Muhammad Awal Garba da rahoto na musamman.
A yayin da na kai ziyara wata makaranta wanda Alhaji Ibrahim Chindo, wani dattijo ne wanda Allah subhanahu ta'ala ya nufi shi da gina wannan katafariyar makarantar domin ilimantar da yara ilimin zamani da kuma na addini, ba don komai ba sai dai domin tallafawa matasan da ma iyayensu wajen yakan jahilci, musamman a yayin da biyan kuɗaɗen makarantu yake fin ƙarfin al'umma a daidai wannan zamani a ƙasar Jamhuriyar Kamaru, in ma ta ɓangaren gwamnati ko kuma ta ɓangaren makarantu masu zaman kansu. Waya ne sa na zanta da shi akan ko me yasa ya yi irin wannan aiki haka. Ga yadda hirar tamu ta kaya.
Na ta neman taimako ban samu ba. Yunkuri na yi, wato kowane shekara shan gina fondation, wani shekara kuma san daga bango. Banda hali a lokacin. Ne nemi taimako ban samu ba.
To da haka da haka dai har na gina makarantar ɗin yanzu haka. To a gina wanda na sai na ga cewa in dai na bari ana biya kaman da ake biya a ko ina, yaran ba za su zo ma. Sai na sassauta kuɗi saboda in jawo hankalin mutane, in jawo hankalin iyaye da a kawo yara. Saboda haka na dinga ɗaukan yara ma wanda suka yi girma ma da yawa, domin a nan ɗaukan yaro mai shekara 6 ne, amma sai na dinga ɗaukan wanda ya ma yake ma da shekara 10 a lokacin, saboda dai yara su zo su yi karatu. A nan ne na lura lokacin na ga cewa yara da yawa na anguwa ba su zuwa makaranta ɗaya saboda kuɗi, biyan kuɗin zai gagari iyaye. To sai na ɗibi yara hakan nan. Shekara har ya ƙare wani ya so mai biya bai gama ba. To a hakan ma muke tafiya har yanzu nan hakan nan. Ko da yawan da har shekara ya ƙare ba za su gama biyan makaranta ba, amma ni bai dame ni ba, tunda dai har ina samun abin da zan biya malamai da shi, buƙata na ya biya in yaran na karatu. To kaga dalilin da yasa na buɗe makarantar na kenan.
To a ba wani taimako da kake samu ta ko waɗansu ƙungiyoyi ko kuma gwamnati?
Eh, bon, zan ce maka dai har zuwa yau in dai na ce maka wani ƙungiya ya taimaka min, to na yi ma ƙarya. Ko ƙungiya ko mutum mai zaman kansa ya taimaka min, to na yi ma ƙarya. Sai dai ba zan ce abin nan ba, gwamnati na taimaka mana, ko wanda yake ba abin wani abin ku zo ku gani ba ne ke. Jaka 100, jaka 200 a shekara, kaga wannan ba bai kai albashin malami ba. To amma dai alhamdulillah suna ba mu wannan ɗin. To taimakon kenan da nake da zan iya cewa na samu. Ba wai ban tambaya, ina nema kullum amma ban samu ba.
To a yanzu na ga makarantar ka har ta kai zuwa ga kwaleji, kana da kuma firamare. To yanzu waɗannan kana da kaman ɗalibai nawa?
Alhamdulillah, a yau dai wato ina da maternelle, ina da primaire, ina da college.
Hawa uku kenan.
Hawa uku kenan. Dukkan su dai zan ce maka ba za mu rasa ɗalibai 800 ba ko tara. Wato ya kusa daidai mu samu 1000.
To yanzu kai a wani kira za ka yi wa iyaye da kuma matasa wajen ganin cewar ko da gobe ba kwana, ya za a yi wannan taimako ya zo gare su?
Wato kiran da zan yi shine ba kuɗi ba ne ke yin komai. Niyya, aniyanka, zuciyanka shi ya yi aikin da kuɗi bai zai yi ba. Inda na zauna zaman cewa zan samu kuɗi sannan yi makarantar da ban yi ba. Ko kuwa inda na yi makarantar nan saboda in samu kuɗi ne, da ma kwale ɗin nan ban yi ba. Kuɗin da wannan makarantar ya samu shine nake dan tsumulmula da shi in gina wancan makarantar ɗin da shi. Wato saboda hakan nan abin da zan yi ma iyaye ko kuwa wanda za su biyo ni baya gargaɗi a kai, kada su nemi kuɗi, su nemi su yi zuciya yin abu, sai kuma Allah ya taimaka musu.
Su ma ɗaliban sun ce wani abu a yayin da nake hira da su.
Assalamu alaikum ya ustazuna. Kaifa halu?
Alhamdulillah. Ya sunanki?
Nafisatu Yusufa.
Nafisatu Yusufa. A wannan makarantar kika yi karatu?
Eh.
Ɗakin ki nawa?
Ɗakin na 5.
Ɗakin ki 5. Me ake karantar da ku a wannan makarantar?
Ana karantar da mu Ƙur'ani da Faransai da Anglais.
Da Faransai da Anglais ko? Za ki ɗan yi mun ɗan Faransa kaɗan? To yi kaɗan yi.
Bonjour monsieur, comment ça va? Ça va bien.
Bon, to en anglais.
Good morning.
How are you?
I am fine, thank you. Are you?
Fine, thank you. Ɗaya daga cikin malaman makarantar ita ma ta bayyana mini farkinta da kuma yadda take karantar da yara ƙanana a wannan makarantar. Ya sunanki?
Sunana Asta.
Asta.
Na'am.
To Asta, a nan kike karantarwa?
Eh, a nan nake karantarwa.
Shekarun ki nawa kina karantarwa?
Na 5 kenan.
Shekaru 5.
Eh.
Malam Isa, a matsayinka na uba daga cikin 'ya'ya wanda suke karatu a wannan makaranta, shin me zaka faɗa akan karatun da yara suke a wannan makaranta ta Ibrahim Chindo?
Abin da yake faruwa a maganar makarantar Ibrahim Chindo, a gaskiyar magana Ibrahim Chindo yana ƙoƙari, yana ba da gudunmawa. Kasan ita makaranta irin ta wannan da ake tafiyarwa, ba za a iya cewa wai ana biyan al'umma ga baki ɗaya ba, amma iyayen ta kamata sun da ba da gudunmawa. Ba lalle ne su biya gaba ɗaya ba, tunda shi ma a gaskiya yana taimakawa. To ta kamata a ce ana ɗan ba da ɗan wani abu, ba wai kwata-kwata a bar shi haka ba. Wannan a gaskiya akwai matsala, za a samu cikas nan gaba, inda abu ne na taimakon al'umma gaba ɗaya. To ta kamata a ce gaskiya iyayen sun da ɗan tagaza, sun da ɗan ba da ɗan wani abu. To wannan ganin abun da ya ɗan fici gaba insha Allah.
To ya kake ganin yara suna samun karatu mai gwabi a wannan makaranta?
A wannan makarantar gaskiya a yanda muke jin jawabin ta, gaskiyar magana ana samun ƙoƙari da hazaka a makarantar, akwai fahimta da iyayen yara su kan suna jin daɗi. To kaga ta kamata kuma irin wannan ƙoƙarin da ake a makarantar, to ya kamata ce su ma iyaye kuma suna ba da wani ɗan gudunmawa na taimakawa.
To yanzu ko me zaka faɗa ta ɓangaren mata waɗanda suke kawo 'ya'yansu wannan makarantar?
Wato jawabin da zan yi iyaye mata, ka san a gaskiyar magana iyayen mata wallahi na ƙoƙari. Saboda a kullum halin in gari waye za ga iyayen yara sun tashi sun yi wa yara wanka, sun shirya su, kuma sun ƙoƙari sun kasa makaranta. To dama kuma wannan isa ka ce in mutum zai auri mace ya yi ƙoƙari ya duba gida tarbiyya, saboda in kan nemi mace gida da tarbiyya to za ta biya 'ya'yanka tarbiyya insha Allah. To amma a gaskiyar magana iyayen yaran, tunda dama su iyaye mata ƙoƙarin su su gyara su ne su kasa makaranta. To kuma shi namiji nauyi ne da zai ba da gudunmawa a wajen malami saboda taimakon da za a nemi musu saboda yayan su tarbiyyar da ake ba su. Wannan shine gaskiyar maganar da za mu ƙara baiwa iyayen yara shawara a kan su ci gaba da ƙoƙarin taimaka wannan makaranta saboda tarbiyyar da ake biya yaran su.
Masu magana dai suna cewa gyara kayanka bai zanto sauke muraba ba. Muhammad Awal Garba, muryar Amurka daga ƙasar Kamaru.
A gaida Awal Garba, kafin mu je ga shirinmu na gaba, mu shakata da wannan faifai.
Yanzu zan yi bayani na kuje, zan ya kan matsalar fyaɗe, ku taya na akai zuba. Matsalar fyaɗe. Matsala ta fyaɗe ba ma yi shiru da bakin mu ba, laifi na waye na gwamnati ma ba ma bar shi ba. Ana ta doka har yau ba a samu ƙarshen ta ba, a samu hanyar da za a hana shi ba a yi ba. Matsala ta fyaɗe ba ma yi shiru da bakin mu ba, laifi na waye na gwamnati ma ba ma bar shi ba. Ana ta doka har yau ba a samu ƙarshen ta ba, a samu hanyar da za a hana shi ba a yi ba.
Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Kasancewar an zaɓi tsohon ɗan takardar ƙasar Jamhuriyar Kamaru a kan hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Kafot, wanda farko kenan da wani mai sana'ar ƙwallon kafa ya zamto shugaban hukumar lamba 9 na ƙasar, kuma tsohon kaftin kafin wuta zafi na kulab ɗin idan mutum suna na ƙasar Jamhuriyar Kamaru Samuel Eto'o. Manazarta masana sha'anin damula a ƙasar Jamhuriyar Kamaru sun fara fashin baki kan irin tafiyar da ya fara. Alhaji Abubakar mai faɗa ne aji a sha'anin ƙwallon kafa a ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru, ga tsokacin da ya mana akan tafiyar sabon shugaban hukumar.
Zancen mai tafiyar da ƙungiyar ƙwallon kafan kasan Kamaru Samuel Eto'o, kasan a somin ya yi hanzari, ya wasu kuskure wa'anda suka so mai jawo masa fitina. Amma a cikin tafiyan kaga ya kori da fara dakatar da 'yan aiki a cikin ina cikin wayannan kuskuren da ake zargan shi da shi, wato ya fice gona da iri kenan. Ya zo kuma zancen 'yan wasa, wato ya shiga wasu abubuwa wanda ya so ya nuna cewa shi ne mai amanta cewa kuma gwamnati ne mai tafiyar da sha'anin ƙwallon kamar shi ragama aka bashi. To shi sa kaga lokacin da aka zo.
Zancen Coupe d'Afrique des Nations wajen shi ba a bashi ba na farkon nan. Farkon ran da za a yi buɗi ba a bashi ba. To yana cikin wayannan abubuwan da mutuke wayanda suke tafiyarwa suke zargan cewa yana so ya fice gona da iri. Shi za ka ga sai ranar final aka dawo da shi wajen shi, aka bashi waje a tribune. To zai iya tafiyarwa, amma sai ya sau ya kwantar da kansa, domin kada ya ɗauki kanshi cewa zai buga kanshi da kansu ministoci da kuma waɗansu manyan director da suke cikin minister ɗin masu tafiyar da sha'anin ƙwallon kafan kasan waɗansu ƙungiyoyi na wasanni na kasan Kamaru. To dole ne ya dawo ya jitu da mutane, kuma ya tafiyar da mutane yadda ya cancanta, ya kuma ba su matsayinsu, ya yi respectan ɗin mutane, ya yi respectan ɗin kuma waɗanda ma yake aiki da su. Domin in ya ce bai zai respectan mutane ba, zai inga abu da yake shi ina da kuɗi, to zai samu cikas a cikin al'amarinsa. Amma ina da hali, ina da ƙarfi, ina da mutanen da suke gefen su taimaka masa ya tafi da wannan ƙungiya da kyau. Ya nitsu, ya tafi a hankali, za su jitu, zai yi kokarta, domin yana son abin kuma yana da halin da zai taimaka wa 'yan wasan bol da club din da suke kasan Kamaru. Ya yi alkawari kuma kowane murna da irin alkawarin da ya yi. To abin ɗaya da zai dame shi, in bai kwantar da hankali kansa a ƙasa ba a gaban shauran manyan mutanen ɗin, to ba za su jitu ba, zai samu cikas iri-iri. Amma mu muna fatan cewa ya shiryu, ya jitu da mutanen da suke saman shi, ya samu ya tafiyar da wannan wasa da 'yan wasa su ji daɗi. Mu ma masu tafiya kallon wasan ƙwallo mu ji daɗin tafiya tare, tun da yake yau gashi Allah ya fuwace wa Kamaru filin wasa iri-iri. Na tsammanin dai zai ji shawaran waɗanda suke kusa da shi, zai ji shawaran waɗansu manya, zai ji shawaran ministan ɗin wasannai da kuma dai sauran mutanen da suke sha'anin ƙungiyoyin ƙwallo da kuma sauran ƙungiyoyin ɗin da su ba shi taimako akan duk wani irin abin da zai buƙata a wajensu.
Mama Awal Garba, muryar Amurka daga ƙasar Kamaru.
To a gaida Awal Garba, yanzu kuma sai labarai a taƙaice.
To Baballe, a taƙaice, a yau Juma'a ne shugaban Amurka Joe Biden zai yi jawabi ga shugabannin ƙasashen yamma da ke cikin ƙungiyar tsaro ta NATO akan rikicin Ukraine. Fadar White House ta ce shugaban zai sanar da shugabannin ƙoƙarin da Amurka ke yi na bin hanyar diflomasiyya da kuma taladabtarwa. A jiya Alhamis, Biden ya ce akwai yiwuwar Rasha za ta kai mamaya akan Ukraine a cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Muna da dalilin yarda cewa suna aikin yaudara ne domin su ba kansu uzuri su shiga ƙasar. Biden yana faɗa wa manema labarai a fadar White House. Kasashen Misra da Kenya da Najeriya da Senegal da Afirka ta Kudu da kuma Tunisia su ne ƙasashen Afirka na farko da suka samu fasahar yin rigakafi na mRNA daga Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya ta WHO. Biyu a cikin rigakafin da ake amfani da su a duniya wurin yaƙi da COVID-19 su ne mRNA. Babban daraktan hukumar kiwon lafiyar Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus shi ne ya sanar da ba da wannan fasahar a yau Juma'a a birnin Brussels a wani taron kolin ƙungiyar Tarayyar Turai da ta Tarayyar Afirka. Fiye da kashi 80 cikin 100 na al'ummar nahiyar Afirka har yanzu ba su samu kashi ɗaya na allurar rigakafin COVID-19 ba. Ɗaruruwan motocin dakon kaya sun toshe hanyar shiga babban birnin Canada, inda suka yi tsayin daka suna bushe-bushe a jiya Alhamis, duk da 'yan sanda sun kama wasu shugabannin masu zanga-zangar su biyu, kana suka yi barazanar tilasta kawo ƙarshen zanga-zangar ta makonni 3 ta kin amincewa da dokokin COVID-19 na ƙasar Canada. Motar bas cike da 'yan sanda ne suka isa kusa da majalisar dokoki a Ottawa. Kana ma'aikata sun daɗa ƙara katanga a kewaye da gine-ginen gwamnati. 'Yan sanda sun fara toshe wurare da dama da ake gudanar da hada-hada cikin birnin domin kare jama'a daga masu zanga-zangar. Wannan abu ya wuce gona da iri, in ji shugaban 'yan sandan Ottawa Steve Bell.
To masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin jerin shirin namu na yau, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za ku jo su abokan aikinmu da wani sabon shirin da misalin ƙarfe 6 na safe agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wato ƙarfe 5 kenan agogon GMT da Ghana. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya taya na gabatar da shirin da Julie Leathers Gresham da ta ba da umarni da ma injiniyan mu na yanzu. Ni Muhammad Hafiz Baballe da nan kuma na gabatar nake cewa ku huta lafiya daga nan sashin Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC.